Taufa ana dai wata ga wata. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan bidiyon da za mu sake muku, inda dai aka kama wani dattijo, ko kuma mu ce tsohon banza, wanda akalla ya kai kusan sama da shekaru 80, wanda shi ba abin da yake face wato yana bin yara ta baya, ma'ana dai yana musu fyaɗe, yana amfani da su ta baya, ma'ana dai luwaɗi. Kamar yadda masu yawo da dare jami'an sintiri suka samu nasarar kama wannan tsoho a daidai lokacin da ya yaudari wani yaro, ya bashi 500 akan zai ƙara mai jarin fiye wata, inda da yake dan yawo da dan mansa da dan basilin ɗinsa domin amfani da shi a gabansa da kuma tuburan yaron. Asirinsa dai ya tonu. Kamar yadda kuke ganin, wannan shine tsohon, kuma za mu sako muku bidiyon mai ɗauke da tsawon kusan mintuna 10. Ku dai ji da aka tattauna da shi tsohon da kuma yaron. Duk ku dai ji irin kalaman da suka faffarta da kuma irin yadda tsohon ke wa ƙananan yara fyaɗe, kuma abin haushin ma wai maza. Sannan kuma bayan rahoton muna ɗauke da wasu rahotanni, musamman ma akan takaddama da ya taso akan takaddan da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato IBB ya wallafa. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon wannan bidiyo. Sannan dan Allah za dai mu so da ku yi sharing na wannan bidiyo domin al'umma su masu gani, sannan iyaye su masu gaba da mai da hankali, musamman ma dai akan yara masu talla.
Kai, me haɗin ka da wannan yaron?
Eh, wannan yaron jiya ne muka haɗu da shi, na ce me aikin da ke ce ɗan dako yake. Na ce to ka zo zan baka wata ajiya, ka zo zan baka jarin fiyota ka dinga tallan fiyota. Sai ya zo washe gari, da ya zo washe gari muka je can muka kwanta, da muka kwanta a can wajen, da muka kwanta a can wajen shine na matsayi sai ya ce ban haɗin kai. Eh?
Faka faka mana.
Shine sai na matsayi, sai na ce ba na haɗin kai, sai na matsayi shi, da na matsayi sai ya kice. Sai ya tashi.
Kaman ya ka matse shi?
Na shi.
Wait tukunna kai, wait. Sakan shi za mu sare tukunna, tsaya sai ya gama bayani.
Ba za ka gaya ba.
Kai Da ka matse shi sai mai dangin din babaka?
Eh. Da na matsayi shi shine sai ture jikina daga jikin shi.
To ai matsa ba magana ba ce.
Ture jikina daga jikin shi ya tashi.
A kwance ko a tsaye ka matse shi?
A kwance ne. A kwance ne da ya tashi.
Eh.
Da ya tashi.
Eh. Ina da ka matse shi me za ka mai? Wait, dan tsaya, dan tsaya, dan tsaya. Kai, Da ka matse shi me za ka mai?
Eh? Zan sadu da shi.
In magana mana.
Zan sadu da shi.
Kai, ku tsaya, kai, kai, kan wanda ya ƙara dukan shi. Da ka matse shi kai mai da shi?
Shi zan sadu da shi.
Yauwa, sai?
Sai ya kice, ya kice jikinsa daga jikina ya tashi sai ya bi wasu masu lemo.
Eh.
Ya bi wasu masu lemo, mai lemo, masu lemon nan sun fi tare shi, masu sai ya dawo.
Eh.
Sai ya dawo wajen sai yana musu surutu. Sai ya biyo nan da gudu, da ya biyo nan da gudu sai wannan dogon ya biyo ni. Yana biyo ni kuma sai na shiga can, sai ku kuma kuka taro ni ta nan.
Eh.
Da kuka taro ni ta nan shine muka taro nan da ku gaba ɗaya.
To, wannan kai, wa'annan duk kayan waɗan maɗa kai daga nan. Wa'annan duk kayan wane ne?
Nawa ne.
Dan buɗe wannan abu, dan daga nan. Wannan menene?
Mai ne.
Buɗe mu gani.
Me ake yi da shi?
Wannan mai na ne wanda nake amfani da shi.
Shi amfanin ne.
A dan ina kawai kai tun da ya ce amfani ba shikenan ba. Wannan menene?
Mai ne.
Na man ka ne na me?
Mai ne na shafa.
Wanda me kake yi da shi?
Shafa shi nake.
Dan me cin uwar ka faɗa mana gaskiya, me ka fara faɗa, mai ne wanda kake amfani da shi kace ko me?
Mai ne wanda nake amfani da shi.
To kuma zaka ce mana mai ne wanda kake shafa? A daina dukan shi kai. Daina dukan shi. Mai ne wanda kake mai da shi?
Nake amfani da shi.
To yanzu ga mai takofi nan a tsaye. Ka ga nan ni ma. Ka ga na fito? Go? To haska shi. To yanzu me wasiya ka ta ƙarshe? Dan tsaya mana. Dan tsaya. Me wasi, dan tsaya, dan cire ta. Dan cire tukunna. Cire hannuwan ka, sauƙi hannun ƙasa. Me wasiya ka ta ƙarshe?
Wasiyata ta ƙarshe?
Ɗago kanka.
Wasiyata ta ƙarshe. Ina fatan wanda ba sa yin wannan harkar, kar Allah sa su a cikin wannan harkar.
Amin.
Wanda kuma suke yi, Allah ka yaye musu.
Amin.
Mu kuma da muka shiga Da muka shiga wannan Ubangiji Allah ka yaye mana.
Jiyo nan. Ba za ka jiyo ba. Allah ya yi ma bayan za mu sare ma kai.
To.
Kuma mu sa taya mu ƙona ka. Dago fuskar ka dangin din uwar babanka. Kai wait, ku tsaya mana, ba sai na ce ai ba. Eh?
Eh.
To ku tsaya. Dago, gama maganar ka.
Eh, to Allah Ubangiji ya kai makoma.
Ci gaba mana.
Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi wannan abin da muke ci muke yake, Allah kawo mana sauƙin sa. Ku da ku ba ku yi, Allah kuma tsarkar da ku.
Kuma daga jarin fiyota kawai sai tafiya wani waje, ka ja mutum wani waje za ku je kwana.
Eh.
Kuma ka ce mai tun jiya ka ce mai yau ya dawo za ka bashi jarin fiyota. Yau da ya dawo, maimakon ka ɗauki jarin fiyotan ka bashi, kawai sai ka je ka ja shi bayan yan tayal na Faransa Road.
Eh.
Ko ba nan bane ba?
Nan ne.
Kawai sai ka ce mai me?
Sai na ce masa ya kwana nan da safe sai in bashi sai ya tafi. Sai ya ce to, da ya ce to, muna kwanciya na zo na rabu da jikinsa, ya na ce ba na haɗin kai, sai ya yage jikin shi. Da ya yage jikinsa sai ya tashi wajen wasu masu lemo, kura masu lemo. Da suka je sun saurare shi ba saurare shi ba, shine sai ya dawo. Da ya dawo shine sai ya biyo ni yana cewa zai zaza mu wahala. Sai wannan dogon ya to, shine na to da gudu na shiga na, shine ku kuma ku to tana da ku to tana, shine muka karafo muka to nan da ku gaba ɗaya.
Kai.
Na'am.
Ka san menene?
A'a.
Ko kuma kai ba ma ta kai muke yi ba, ta kai wannan tsohon na jaddin muke yi. Kai, za mu baka zaɓi.
Eh. To.
Dan tsinin gutsun uwarka. Ɗago kai ka kalle ni. Na ɗaya, da mu sare ma kai, mu ɗauko taya mu sa mu ƙona ka babu wanda ya sani, da kuma mu sare ka mu haƙa ƙasa akwai rami a can mu sa ka a ciki, da kuma mu kai ka wajen hukuma, wanne ka zaɓa?
Eh. A kai ni wajen A kai ni wajen hukuma.
Ɗago kai mana. Me yasa kake so a kai ka wajen hukuma?
Saboda abin hukuncin daidai abin da na aikata.
To yanzu wannan inda a ce ɗanka ne wannan, idan ka zo ga ana yin haka da shi, ya za ku yi da wanda yake yi, wanda yake mai?
Gaskiya ba zan ji daɗi ba, kuma komai za mu iya yi da shi.
Kamar ya komai?
Ma'ana ba zan ji daɗin abin ba saboda ban ji daɗin abin ba, za mu iya yin bala'i da shi.
Za ku iya shari'a da shi ko ba za ku iya ba?
Za mu iya shari'a da shi.
To yanzu mu nan mun sare ma kai muna da laifi?
A'a, ba ku da laifi.
To ƙa'ida kai ɗan tsaya, ku ɗan tsaya, ku ɗan tsaya. Ƙa'ida mu sare ma kan, amma kasancewar wani abu guda ɗaya ba za mu sare ma kai ba wallahi, amma sai mun miƙa ka hannun hukuma. Ko baka ji ba?
Na ji.
Igodiya dan tsinin gutsin uwarka.
Na gode. Allah gode, Allah saka alheri, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah kuma raba da Allah raba ku da iyayenku lafiya. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Duk mai neman ku da sharri Allah.
A ku tsaya, addu'a yake mana. Yi mana addu'a, yi mana addu'a. Kai tsaya mana. Kai, kai, zan ci gutsin uwarka. Kai, ci gaba da mana addu'a.
Duk mai neman ku da sharri Allah, Allah, Allah muku nisa da shi. Allah sa kuma ku gama lafiya. Allah ya sa ku makoma ku ta kyau. Allah ka raba ku da duniya lafiya. Allah ka raba ku da iyayenku lafiya. Mu ma da muke wannan abun, Allah ka tsarkakar da mu, Allah ka yaye mana wannan abun. Allah kuma ba ku zaman lafiya, Allah ka ba ku haƙurin rayuwa da mutane.
Amin.
Duk inda kuke.
Yanzu nawa ka bashi adibas ɗin shi?
500 ne.
Eh?
500 ne.
Ɗago, ɗago mana.
500.
Kai.
Na'am.
Nawa ya baka yanzu adibas?
500.
Ɗaga ta ka buɗe mana ita. Jiyo, jiyo mana fuskarta. 500 a mazaunin zai yi mi?
A matsayin zai yi amfani da ni.
Cire 500 ɗin mana. 500 a mazaunin me?
A mazaunin zai yi amfani da ni.
Ta.
A unguwar Ɗan Dishi. Layin Muhammadu Mai.
Ya sunanka?
Aminu.
Shekarar ka nawa?
Gaskiya zan kai 16.
To dan tsinin gindin baba ka in taimako kake nema ba wajen irin wa'annan tsofaffin na daddan ake zuwa neman taimako ba.
Ba ma ni Ba ni na je ba, shi ma zai taimaka.
Kai tsaya. Tsaya kai.
Da kanshi ba ni na je ba.
Ya sunanka?
Sunana Abdullahi.
A uwarka canja.
Na watse ba.
Canja dan mai cin uwarka.
Sunana Kabiru. Sunana Kabiru.
Canja.
Sunana Kabiru, to Kabiru.
Ya sunanka?
Kai.
Kabiru.
Eh?
Sunana Kabiru.
Kabiruwa.
Kabiru, Kabiru Sale.
A'a, sunan banza wanda ake giya ma sunan inkiya.
Eh?
Kakka sare sunan inkiya ka, me inkiya ka?
Dinka Boy.
Eh?
Dinka Boy.
Kai ku da Allah ku saurara. Daga murya mana.
Dinka Boy.
Eh?
Dinka Boy.
Me inkiya ka?
Dinka Boy.
Ta. Me ma'anar dinka da Hausa?
Dinka Boy, Dinka.
Eh. A me ma dinka?
Abokin bisalla ne.
Bera ne dinka fa. Eh?
Eh.
Me dinka?
Bera ne, wani katon bera ne.
Dinka. Kuma kai kuma sai ka zama sunan shi Dinka Boy. Barawon yaro kenan.
Sai kuma ka dawo mai ɓata 'yan ƙananan yara. Eh, kai kana ɓarawon yaro sai ka dawo mai ɓata ƙananan 'yan yara. To wallahi wallahi sai ka ci durin uwarka, wallahi anan za ka kwana. Kai, a ƙyale shi haka, ku ƙyale shi haka. Ba ka tashi ba dan gindin babanka. Kai tsaya, kai tsaya. Tsaya. Wallahi Allah yanzu sai mun miƙa ka ga hukuma. Ko baka ji ba?
Na ji.
Nawa ne ya rage a hannunka tukunna?
400 ne.
Eh?
400 ne.
400. A ba ma to ba kuɗin shi ake so ba. Ba ƙwace ake so a mai ba. Wato 900 ka ba da 500 za ka yi luwaɗi, kai kuma ka riƙe 400 za ka yi uzurin gabanka da ita, za ka yi moncis, za ka ci abinci ko?
Eh.
Don tsinin gutsun uwarka.
Eh.
Ko ba haka bane ba?
Haka ne.
Kana bara kana mi.
Kai kuma ɗan ƙararrami.
Na'am.
Dan uwar babanka, abin da ya sa ba za mu taɓa ka ba, saboda gudowar da kai da kusa da shi ka nemi taimako, ka nemi ɗauki, shi yasa ba za mu taɓa ka ba. Ko wajen hukuma aka je, za mu neman ma sassauci.
To na gode.
Za mu neman ma sassauci. Ku ƙyale shi haka, ku ƙyale shi haka. Za mu neman ma sassauci a wajen hukuma.
Na gode.
Ko wajen ta aka je. Yanzu dai wannan 500 ɗin nan ce ko?
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin yadda aka tattauna da tsohon da kuma shi karan kansa, wato yaron da tsohon ya yi yunƙurin rinjaya da masa wannan aika-aika da kuma Allah ya tsare. Tabbas dai wannan lamari mun san masu sauraro tabbas kun jawo shin wannan bidiyo, domin tabbas wannan fa abin takaici ne. Yanzu ku duba wannan tsohon, ku dube shi tsofe-tsofe da shi, amma shi ne da yake aikata wannan mummunan aika-aika, baya tunanin ma mutuwa za ta iya riskansa a koda wani lokaci. Duk da dai malamai suna wa'azi akan cewa da kuma jan hankali akan cewa ba fa sai lallai tsoho bane ake masa ran cewa shi ne da ya kusan gangarawa, ko matashi ne ma shi ma ya dinga sa a ransa ba lallai ya kai gobe ba. Amma wannan tsohon kamata a ce ya dinga kansa karatun ta natsu, tunda mun san cewa ya ga mace-mace da dama, ya ga mutuwa da dama, ya tabbatar da cewa akwai ran da za a waye gari a koma ga Allah subhanahu wata'ala. To baya tunanin abin da zai je ya fuskanta. Tabbas wannan abin takaici ne da kuma abin haushi. Muna roƙon Allah da ya shirye wannan tsohon idan mai shiryuwa ne, in kuma ba ma shiryuwa ba ne Allah kafi mu sanin yadda za ka yi da shi. Amma dai tabbas wannan tsoho rayuwarsa dai tabbas za a ce dai sai inna lillahi, domin tabbas wannan tsufa ba ta yi kyau ba. Domin kana ganin sa dai ka san iyayen wasu ne, amma kuma kaga irin abubuwan da yake zuwa yake aikatawa. Yanzu wannan ya 'ya'yansa za su ji, ko kuma 'yan uwansa ko kuma iyalansa iya za su ji a ce su ga mahaifinsu na aikata wannan mummunan ɗanyen aika-aika, kuma abin haushin ma ƙananan yara kuma maza ba ma mata ba, tir da wannan hali. Sai kuma idan mu koma batun littafin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato IBB ya wallafa, Ibrahim Badamasi Babangida, ya dai bar baya da ƙura, inda mutane da dama dai suka fara tofa albarkacin bakin su, inda wasu ke ganin cewa littafin kawai kanzon kurege ne, wasu kuma sun ba da gaskiya. Sai dai a cikin littafin da ya tana Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana wasu muhimman batutuwa akan kisan da aka yi wa tsohon shugaban ƙasar wato Manjo Janar Murtala Ramat. Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya ya ce makircin da ya kai ga kisan tsohon shugaban ƙasa Manjo Janar Murtala Ramat wato Muhammad, wanda yake jikin naira 20 a ranar 13 ga watan Fabrairun 1976, ya fara ne tun daga lokacin da ya karɓi mulki a shekara ta 1975 wato 1975. Wannan na ƙunshe ne a cikin littafin da tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Babangida ya wallafa, wanda ya bayyana tarihin rayuwarsa da kuma wasu muhimman abubuwa da suka faru a lokacin mulkin soja. A cewar jaridar Vanguard, kamar yadda Gido 24 TV suke karantowa, IBB ya bayyana cewa an fara fakon Manjo Janar Murtala Muhammad Ramat ne saboda ya ƙi amincewa da raba mulki tsakaninsa da wasu manyan sojoji uku. Imran Muhammad ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa bayan juyin mulkin da ya kifar da Janar Yakubu Gowon, IBB ya ce Murtala Muhammad ya yi watsi da tsammanin matasan sojojin. Ya bayyana yadda Murtala Muhammad ya samu goyon bayan 'yan Najeriya saboda wasu shahararrun matakan da ya ɗauka na inganta rayuwarsu. Sai dai ya nuna nadama kan yadda har yanzu ƙasar bata farfaɗo daga matakin da ya ɗauka na sallamar manyan ma'aikatan gwamnati a shekara ta 1975 ba. IBB ya ce a lokacin da aka yanke shawarar cewa Manjo Janar Murtala Muhammad Ramat ya zama shugaban ƙasa, an yi fatan zai raba ƙarfin ikon mulki daidai da takwarorinsa.
Wannan kuwa ya shafi yadda zai tafiyar da mulki tare da sauran manyan hafsoshin soja biyu, wato Brigadier Olusegun Obasanjo da kuma Brigadier Theophilus Danjuma. Ya ce, "Mun san halayen Muhammad da kyau, mun kuma san cewa sai an kai ruwa rana sosai kafin ya amince da irin wannan tsarin. Don haka yayin da sauran matasan manyan hafsoshin suka tsaya a wani ɗaki, Kanal Wushishi, Laftanar Kanal Joy Garba, Abdullahi Muhammad da Shehu Musa Yar'adua suka tafi tare da Brigadier Muhammad, Obasanjo da Danjuma zuwa wani ɗaki don tattauna yadda za a yi tsarin mulki na haɗin gwiwa inda Murtala zai raba iko da sauran shugabanni biyu. IBB ya bayyana cewa Murtala Muhammad ya ƙi amincewa da wannan tsari gaba ɗaya kuma ya ɗauki matakai masu tsauri kwana ɗaya bayan wannan taron. IBB ya ce taron ya ɗauki sa'o'i da yawa har zuwa tsakar dare. A ƙarshe Murtala Muhammad ya amince da zama shugaban ƙasa, amma ya nace cewa ba zai zama ƙarƙashin kowa ba. Bayan kammala taron, a cikin salon mulkinsa mai tsauri, ya gaggawar sanar da ritayar manyan hafsoshin washe gari tare da naɗa sababbin shugabanni. Duk wani soja da ke da mukamin manjo janar ko wanda ya fi wani daga cikin sabbin shugaban girma an tilasta masa yin ritaya. Ya bayyana cewa ya bi wannan mataki da maye gurbin waɗanda ya kora da sababbin sojoji tare da bin kayan duk wasu jami'an gwamnatin ga wanda aka samu da tara kuɗin haramun. Janar IBB ya bayyana cewa an gudanar da yunkurin juyin mulki a ranar Juma'a 13 ga Fabrairun 1976 wanda ya Laftana Kanal Bukar Suka Dimka ya jagoranta. Shirin masu juyin mulki shine suka kitsa kwanton ɓauna akan hanyoyin kusoshin gwamnati na zuwa aiki a safiyar wancan rana. Bisa ga binciken da aka yi daga baya, Manjo Ibrahim Rabo, Kaftin Malaki Barwang da Laftana William Seri ƙarƙashin jagorancin Laftana Kanar Bukar Suka Dimka sun shirya don su tare ayarin Murtala Muhammad. Dimka ya raba wa kowane ɗan tawagarsa takamaiman aikin da zai yi a yayin harbin Murtala. An ce Laftana Seri ya yi rashin imani har ya ƙona fiye da mujalla guda ɗaya na harsasai a cikin motar da ke ɗauke da shugaban ƙasa. Inda tabbas dai abin takaici ne da kuma rashin jin daɗi wanda a wancan lokacin aka kashe wato Murtala Ramat Muhammad, wanda a yanzu haka shine dai a cikin kuɗi na naira 20, saboda ci gaba da tunawa da tarihi da kuma irin abubuwa da suka gudanar. Sai dai kuma fa littafin ya ƙara ci gaba da ƙara bayyano wasu sabbin shirye-shirye. Sai dai kuma jigajigan siyasar Najeriya sun yi martani kan littafin IBB da abubuwan da kuma ya kumsa. Sannan Ibrahim, kamar yadda ya fi shahara, ya ƙaddamar da littafi ne na shekara 32 bayan barin sakan kujerar mulkin Najeriya. A cikin littafin da Janar IBB ya yi magana kan batutuwa da dama da suka shafi rayuwarsa da kuma mulkin da ya yi a ƙasar ta Najeriya. Littafin ya ɗauko tarihin tun daga zuwan kakan Babangida ƙasar Neja da kuma auren mahaifiyarsa zuwa yadda ya taso a shekarun 1940. Tsohon shugaban ƙasan ya kuma amince cewa Moshood Abiola ne ya lashe zaɓen ranar 12 ga watan Yuni na 1993, wanda kuma aka soke zaɓen. Kebul ta rawaito cewa manyan attajiran Najeriya sun ba da gudunmawar kuɗi domin gina katafaren ɗakin karatu na Janar IBB a wajen taron, inda sai da aka samu maƙudan kuɗaɗe wanda aka tara akan gabatar da wannan littafin. Inda ta shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shi ma dai ya samu damar halartar wannan taro da aka gudanar. Amma sai dai fa mutane da dama wasu sun fara sukan abubuwan da littafin ya kunsa, inda wasu da dama ma ke ganin cewa kawai bai kamata ma a yi amfani da abubuwan da tsohon shugaban ƙasar wato Ibrahim Badamasi Babangida ya faɗa ba. Domin a cikin littattafan ya faɗo abubuwa da dama, wani ya ji tarihin Murtala Ramat Muhammad yadda aka kashe shi. Sannan kuma a cikin littafin Janar Ibrahim Babangida ya bayyana musabbabin kifar da tsohon shugaban ƙasa Najeriya, ya to yadda aka kifar da gwamnatin Muhammadu Buhari. Da tsohon shugaban ƙasa a mulkin sojan Janar Ibrahim Babangida mai ritaya ya magantu kan kifar da mulkin Muhammadu Buhari a wancan lokaci. Janar Babangida ya ce an kifar da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ne a 1985 saboda ya mayar da mulki na kansa. IBB ya bayyana haka ne a cikin littafin tarihin rayuwarsa da aka kaddamar a Abuja makon da ya gabata. A cikin littafin IBB ya yi tone-tone da dama, musamman abubuwan da suka shafi mulkinsa da wayar da kan al'umma kan wasu zarge-zarge. IBB ya ce canjin shugabanci ya zama dole saboda yanayin ƙasar yana ƙara taɓarɓarewa, jama'a sun fara tsoron abin da ke tafe, kuma sojoji sun rabu. Janar Buhari da mataimakinsa Janar Tunde Idiagbon sun ware kansu daga sojoji da al'umma, sun kafa dokoki masu tsauri da keta haƙƙin jama'a.
Jama'a sun fuskanci matsin tattalin arziki kuma kayayyakin masarufi sun yi karanci, an kuma hana mutane 'yancin su tare da tsauraran hukunci. IBB ya kuma yi magana kan korar wasu sojoji da aka yi ba tare da bin ka'ida ba, inda ya ce an kori manyan hafsoshin soja ba tare da bin doka ba. Wannan ya haddasa rashin jituwa a tsakanin rundunar soja wanda ke barazana ga ƙasa. A ƙarshe sojoji sun yanke shawarar sauya shugabanci ba tare da zubar da jini ba, kuma a ranar 27 ga Agustan 1985 ya ce ya karɓi mulki. Tsohon shugaban ƙasar Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan kuskuren da ya yi a rayuwarsa shine barin marigayi Janar Sani Abacha ya ci gaba da zama a cikin mulki bayan ya sauka shekara ta 1993. Ya ce hakan ya hana dawowar mulkin fararen hula wanda ya jinkirta shirin miƙa mulki ga zababbun shugabanni. Babangida ya bayyana wannan ne a wata hira inda ya musanta zargin da ake yi cewa shine ya jinkirta zaɓen June 12 na 1993 wanda ya haifar da rikici a siyasar Najeriya. A cewar wata ƙungiya da ba a santa ba ce ta fara ƙoƙarin jinkirta zaɓen, ba wai umarninsa ba. A kalamansa ya ce, ba ni ne na jinkirta zaɓen ba, wata ƙungiya ce da ba a santa ba ta fara yin kira da a ɗage zaɓen, daga baya kuma hakan ya zama rikici a ƙasar. Ya kuma bayyana cewa wasu gwamnoni da 'yan siyasa ne suka buƙaci a ɗage zaɓen shugaban ƙasa, amma daga baya suka zarge shi da shirin daɗewa a mulki. A cewar waɗannan 'yan siyasa sun goyi bayan ɗage zaɓen ne a farko, amma daga baya suka juya masa baya tare da zarginsa da ƙoƙarin ci gaba da mulki. Wasu daga cikin shugabannin siyasa da gwamnoni ne suka buƙaci a ɗage zaɓen, amma daga baya suka fara zargina da shirin ci gaba da mulki. Wannan abu ne da ya saba wa gaskiya. A lokacin mulkinsa, Babangida ya sha suka kan yadda aka soke zaɓen, wanda masharanta da dama ke ganin shine mafi inganci a tarihin Najeriya. Inda an bayyana zaɓen a matsayin wanda marigayi MKO Abiola ya lashe, amma daga bisani aka soke sakamakon lamarin. Amma daga bisani aka soke sakamakonsa, lamarin da ya haddasa tashin hankali a ƙasar ta Najeriya. Babangida ya ce yana da niyyar barin mulki, amma wasu manyan masu faɗa a ji a siyasance suka kawo matsin lamba wanda ya haddasa sauya akala. Sai dai ya ce barin Abacha cikin mulki babban kuskure ne, domin hakan ya ƙara dakula komai tare da jingita koma Najeriya zuwa mulkin fararen hula a wancan lokaci.